Masu kallon mu, barkanmu da dare, ma ga labaran namu dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Inda za mu fara da kalaman Papa Roma Leo, wanda ya Allah wadai da barazanar Trump kan Iran. Leo ya bayyana barazanar Trump ga Iran a matsayin abin da bai dace ba. A yayin zantawarsa da manema labarai, Papa Roman, wanda shi ma ya kasance ba Amurke, ya Allah wadai da matakin, inda ya buƙaci ƙasashen duniya su sa baki domin dakatar da yaƙin da ake yi. Ita kuwa sakatare yaɗa labaran fadar White House, Karoline Leavitt, ta ce Trump ne kaɗai ya san matakin da yake shirin ɗauka kan Iran idan wa'adin ya kammala cika. Karoline ta ce Trump ne kaɗai ya san abin da zai yi idan wa'adin da ya gindaya wa Iran na buɗe mashigin Hormuz ya ƙare. Bayanin nata na zuwa ne bayan da BBC ta buƙaci ƙarin haske game da kalaman da shugaban Donald Trump da mataimakinsa JD Vance suka yi. Kamar yadda BBC ta rawaito da farko, Vance ya ce sojojin Amurka za su yi amfani da wasu makamai da har yanzu ba su yi amfani da su ba idan wa'adin da Trump ya ba su ya ƙare. Shi ma dai Trump ya yi barazanar shafe duk wani ci gaba da Iran ta samu. Su kuwa Iraniyawan sun fantsama kan titina da wuraren da Trump ya ce zai kai hari, inda wa'adin shugaba Donald Trump ya ba wa Iran ɗin ke gabatowa. Rahotanni sun ce magoya bayan gwamnatin Iran sun fantsama kan titina tare da yin tattaki a wasu tashoshin wutar lantarki. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya watsa wasu fayafayen bidiyo na magoya bayan gwamnati riƙe da tutar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce mutanen sun taru a gaban tashoshin wutar lantarki ta Neka, Mashhad da Tabriz da dai sauransu. A nan kuma ɗalibai 238 da malamai 49 sun mutu a sakamakon har-haren Iran. Ma'aikatar ilimi ta ƙasar Iran ta bayyana sabon rahoton cewa tun bayan fara yaƙin da ke tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran ɗin, an kashe ɗalibai 238 kuma malamai 49, tare da wasu sabbin ɗalibai guda bakwai da su masu rasa rayukansu. Ma'aikatar ta ƙara da cewa ɗalibai 178 da malamai 24 ne suka samu jikkata sakamakon har-haren. Rahoton ya nuna cewa an kai hare-hare kan makarantu 764 a faɗin ƙasar, inda mafi yawansu suke yankunan Tehran da Kermanshah. A cewar ma'aikatar ilimin, hare-haren da aka kai kan wuraren fararen hula ne suka haddasa mutuwa da jikkatar waɗannan adadi na ɗalibai da malaman. A nan kuma an dakatar da sufurin jiragen ƙasa Khuzestan da ke Iran. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a lardin Khuzestan yayin da aka ƙara fargabar hare-haren soji a ƙasar. Sa'o'i kaɗan da suka gabata, gwamnan birnin Mashhad ya bayyana cewa saboda gargaɗin da Isra'ila ta bayar da bai dace ba na kai hari kan layukan jirgin ƙasa na ƙasar, an soke dukkan tafiye-tafiyen jiragen ƙasa daga tashar Mashhad har sai wani lokaci nan gaba domin kaucewa haɗari. Da farko rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi 'yan ƙasar Iran da su guji amfani da jiragen ƙasa ko kusantar layukan dogo a faɗin ƙasar. A wasu sassan Iran, musamman a kudancin Tehran, layukan jirgin ƙasa na kusa da gidajen jama'a, lamarin da ke ƙara haddasa fargaba. A kazalika har-haren soji sun lalata gadar jirgin ƙasa a kudancin Tehran ɗin dai. Rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Iran sun bayyana cewa an kai har-haren soji kan wata gada da jirgin ƙasa ke bi a birnin Ray da ke kudancin Tehran. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya ce wannan gada ita ce kaɗai ke ratsa kogin Sakir Hisar a yankin. Rahotanni sun kuma nuna cewa har-haren kan wasu gadoji a sassan Iran sun fara ne tun wasu sa'o'i da suka gabata. Su kuwa dakarun juyin juya halin Iran sun ce sun kai hari kan kamfanin sarrafa sinadaran man fetur na Amurka a Saudiya. Dakarun sun ce sun kai hari a manyan kamfanonin sarrafa sinadaran man fetur mallakin Amurka da ke Saudiya, ciki har da cibiyoyin yankin Jubail da Aljuaima, a matsayin martani ga harin da aka kai kan masana'antar Saloye. Sanarwar ta ce a jerin hare-haren Iran karo na 99, an kai da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan sansanonin Amurka da kadarorinta a yankin tekun Faris da mashigin Hormuz da kuma cibiyar tsara kai hare-hare a Isra'ila. Dakarun sun bayyana cewa harin na zuwa ne a matsayin ramuwar gayya kan abin da suka kira hari kan kamfanin sarrafa sinadaran man fetur. Sun ƙara da cewa a mataki na farko na harin sun nufi manyan cibiyoyin sarrafa sinadaran man fetur da suka haɗa da kamfanonin Amurka irin su ExxonMobil da Dow Chemical Company da kuma Chevron Phillips Chemical, inda aka ce an kai musu hari da makamai masu linzami.
Dakarun sun kuma gargaɗin cewa idan sojojin Amurka suka tsallake iyakar da suka gindaya, martanin da za su mayar zai wuce yankin Gabas ta Tsakiya. To sai dai Iran ɗin ta ce idan Amurka ta wuce gona da iri, martaninta zai wuce yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar juyin juya halin ce ta gargaɗin cikin wata sanarwa da aka wallafa a kafafen yaɗa labaran gwamnati, inda ta ce duk da rikicin da ake ciki, ta nuna juriya sosai tare da yin taka tsantsan wajen zaɓen wuraren da take kai har-haren ramuwar gayya kan Amurka da ƙawayenta a yankin. Sai dai ta ƙara da cewa daga wannan lokaci za ta ajiye irin waɗannan la'akari, tana mai gargaɗin cewa idan sojojin Amurka suka wuce gona da iri, martanin Iran zai haɗa da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa na Amurka da ƙawayenta, tare da kawo cikas ga samar da mai da iskar gas a yankin na tsawon shekaru. Ita kuwa Amurka ta yi asara aƙalla jiragen yaƙi tara a yaƙin Iran. Gwamnatin Amurka ta ce ta yi asara aƙalla jiragen yaƙi tara a yaƙin da take da Iran zuwa yanzu, bisa binciken hotuna da sanarwar hukumomi da bayanai daga kafofin watsa labaran Amurkan. CBS News ta rawaito a ranar 5 ga watan Afrilu cewa Iran ta lalata jirage guda biyu ƙirar F-15E da aka tura don taimakawa aikin ceto. Ita kuwa Isra'ila ta ce Iran ta kai mata hari da makamai masu linzami. Sojojin Isra'ila ne suka tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da rundunar IDF ta fitar, inda ta ce dakarunta na ƙoƙarin kakkaɓo makamai da Iran ɗin ta harba. A wani sabon yanayi, rundunar ta ce jama'a za su iya barin wuraren da suke fake domin kariya, bayan da ta yi gargaɗin cewa su tsaya a wuraren da suka dace idan an ba da sanarwar gargaɗi. Mu ƙarƙare da yadda aka sake buɗe gadar da ke haɗa Saudiyya da Bahrain. An sake buɗe gadar da ita kaɗai ce ke haɗa Saudiyya da Bahrain bayan an rufe ta a sakamakon hare-haren Iran. Hukumomi sun rufe gadar King Fahd Causeway a matsayin kariya yayin da hare-haren da aka kai wuraren makamashi kusa da gadar ke ƙara tsananta. Sanarwar sake buɗe gadar ta zo bayan awa 5 inda hukumomi suka bayyana a shafukan sada zumunta cewa zirga-zirgar motoci ta ci gaba. Gadar tana da tsawon kilomita 15.5 kuma tana haɗa ƙasashen Gulf guda biyu ta hanyar jerin gadaje. To abin da muka kalato muku kenan a yau Talata dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Laraba domin ganin mu da wasu sabbin labaran dangane da halin da aka wayi gari. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau